Idan mun kalli wannan aya ɗin, wa ƙur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin, a yanda aka saukan ma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani, yanda ake bi kaɗan kaɗan kaɗan, wanda malamai suna kawo cewa daga cikin asbab da suka sa aka saukar da alƙur'ani kaɗan kaɗan akwai abubuwa da dama. Tunda idan mun kalli ƙalubalen da annabi da sahabbai suke a wannan lokaci, idan da a ce an ba su alƙur'anin gabaki ɗaya akwai damuwa, saboda waɗansu waƙa'i da ke akwai na yaƙe-yaƙe da ƙalubale da ke akwai na misali ɓangaren kafirai. Allah ya sa alƙur'ani aka saukar da shi kaɗan-kaɗan, su karanta shi, su haddace, su koyi ma'ana, su sanya shi aikace. To kawai dai idan mun kalli, tunda a littattafanmu na Kaifa Tahfazul Qur'an ana kawo wato salo daban-daban na yanda ya kamata, a ma'ana idan kana so ka haddace alkur'ani cikin shekara 1, 2, 3, 10, akan kawo tsare-tsare a ce kullum ga adadin safha da ya kamata ka haddace a lokaci kaza. Idan za ka ɗauki wannan, to za ka iya haddacewa cikin shekara 5, 10, 1, daidai da yadda bayanan da malamai suka yi. To kawai ni ina kallon abin musamman irin tahaddiyat da muke da su a zamani, wanda malamai sukan zo da irin waɗannan hanyoyin na wato samun ilimi na zan kira shi irin sharp sharp kenan, ko ya zan kira shi shortcut, wanda irin yadda muke da ƙalubale na wannan zamani, zaka ga iyaye an ɗauki yara an saka su sun ɗauki shekaru masu dama ƙila a makarantun boko ba tare da waiwayowa wajen alkur'ani ba. Wani yaron sai kaga ya gama a makarantar primary, secondary, har ya tafi jami'a bai san komi ba na ɓangaren alkur'ani. To wannan a yakan ba da damuwa, sai ya zama na makarantu, tunda wannan tsari ne ka iya kiran shi na duniya, tunda kowace ƙasa za ka ga irin wannan tsari na haddace alkur'ani cikin ƙanin lokaci ana aiwatar da shi, kamar yadda a Sheikh Gwani ya faɗa, kamar Saudiya ma suna da tsarin da ƙasa da shekara 1 ma ana yin wannan. To ƙalubale ne na zamani yake kawo cewa yaro zai ɗauki wani lokaci ba tare da ya samu abin da ya samu ba, mana kamar ka iya cewa boko ta ɗauke shi. Sai aka zo da tsarin da zai zama na ya samu abin da ya samu, ko da ya tafi misali jami'a, alal aƙalla dai ya samu abin da ya samu. Akwai misali a garin nan akwai Malam Yunus, ɗan nan garin Malumfashi ne, ya tafi Kaduna ya yi wata makaranta wadda take suna da wannan tsarin na haddace alkur'ani a cikin shekara 1. Kuma alhamdulillahi gaskiya ana samun natija gwaggwaba. Ina tuna akwai ɗaya daga cikin ɗalibansu, ɗalibi ne mai shekaru ƙanana, bai wuce shekara 11, 12 ba. Allah ya azurta shi da haddace alkur'ani kuma cikin shekara 1. Har mutane suna mamakin anya kuwa wannan ɗalibi haddan nan ta gaskiya ce. Ina tuna akwai a wasu mutane daga Saudiya suka zo, sukan zaɓi ɗalibai ƙanana, kamar ka iya cewa sigarul huffaz, ƙanana wanda ba su wuce shekara 12 ba mahaddata alƙur'ani. Sukan jaraba su, su tabbata akwai wannan hadda ko babu. Shi wannan ɗalibi yana daga cikin waɗannan ɗalibai da ya zanna wannan tasfiya ɗin, kuma aka jinjina shi, aka ga cewa ƙur'anin nan akwai shi, kuma wanda aka haddace ne a cikin shekara 1. Wanda kenan wannan mun iya cewa ko da tsarin zai iya ba da matsala, to akan samu ɗalibai masu kaifin ƙwaƙwalwa wanda
Abinda waɗanda Bature ya faɗa kenan cewa a iya samun waɗanda
haka, wanda shi kaga koda ya ba wasu matsala wanda suka yi cikin shekara 1, shi saboda kaifin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi sai ya zama na ya bi wannan tsarin, kuma ƙur'anin ya samu, kuma an gwada shi an ga cewa akwai ɗan wanda ka iya cewa wanda ƙila ƙwaƙwalwarsa ba ta kai ba, An iya samun shi ya kasa cimma wannan manufofin a cikin wannan shekara. Kenan za mu iya kallon abin har ta fuskan baiwar da Allah yake ma wani, wani kuma ba ya da ita. Amma dai tsarin, tunda an jaraba a wasu an ga cin shi, zai iya yiwa wasu kuma an gwada su za a iya samun matsala kenan. Wallahu ta'ala alam.
A iya cewa kila waɗanda za su iya haddace Alƙur'ani a shekara ɗaya ko ƙasa da haka su ne minority a cikin al'umma ko a cikin society.
Sosai. Sosai.
Kuma abin da zai baka mamaki, Alhafiz, sai ka ga iyaye suna ƙoƙari wurin bin ƙawa'id, musamman mai ta'alim ya kawo cewa lan tanalu ilma illa bi sitta, ya kawo su ƙarshe dai wa ƙulu zaman.
Hakika.
Sai ka ga ana ƙoƙarin ɗabbaka wannan a janibin boko, amma ba a iya haƙuri a ɗabbaka shi abin da ya shafi karatun Alƙur'ani. Wallahu musta'an. Da wannan za mu kulle wannan ɗan takaitacciyar tattaunawa, muna masu ba da haƙuri. Kuma alƙalanmu, malamanmu masu daraja, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Lokaci da kuka ba mu, Allah Ubangiji ya biya ku da gidan aljanna. Wa sallallahu wasallam wa barik wa akrim.
Amin. Barakallahu fikum.